Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga maganin karatu la shakka fihi, kamar wanda yake a karatu yake ba shi wahala a cikin mutane, ba iya zama na minti 30 ko 50, minti 100, awa ɗaya ka kwana kana karatu, ba ka iya zama wajen musaffa. Ka ji gwani wane gwani wane, amma kuma abin da ya zama sai a hankali. In ka shiga cikin taron mutane kana jin tsoro, ba ka iya haɗa ido da mutane ka yi karatu. To in Allah da kwantar da hankalinka, daga ranar tsoro ta ƙare. Duk wanda ya kalle ka to sai dai su su firgita. Wallahi ko ɓata kai a karatu ba wanda zai ce ma dan me, sai dai daga baya ka san ka ɓata ko kuma a gyara maka. Amma ba dai mutum ya kalli tsabar idonka ba ya ci mutuncinka, kuma kai ma tsoro zai ɗauke insha Allah. Abin da ake yi shine ana samun a kitson kare. In a samu kitson kare sai a samu ainihin idanuwa na mujiya. Idan ba a samu idon mujiya ba, a samu ido na jemage, duk zai yi. To idan a samu idon ya bushe a dake. In a dake, abin da ake buƙata shine sai a samu wannan kitson shi ma a aje gefe. To ana samo tsamiyan maharba. In a samo tsamiyan maharba sai a samo kaucin tsamiya a haɗa da tsamiyan maharba su bushe a dake a cakuɗa da wancan a ainihin kitson. Shi kuma wannan ido da za a dake a wannan, idan a cakuɗa da wannan kitse, abin da ake yi shine mutum zai dinga turara bakinsa da idonsa da jikinsa insha Allahu da daddare. Shi kuma wancan ido, abin da ake buƙata kullum idan za ka kwanta bayan ka yi hayaƙin aka ɗan ɗiba ka zuba a ruwa sai ka wanke fuskarka ka kwana. To la ilaha illallahu, duk araman da ya wannan albarkaci salatin annabi zai ga abin al'ajabi kuma zai ga ikon Allah na ɓangaren daina jin tsoro akan koma waye a ɓangaren karatu na Alƙur'ani.